Muna yi wa 'yan uwa sallama da harshen Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Juma'a 27 ga watan 6, 1443. Ok, 28 ga watan 6, 1443, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miladiya kuma 28 ga watan 1, 2022 a lissafin Gregorian kalanda. Yau za a yi karatu akan wasu abubuwa guda biyu kamar haka. Shin menene matsayin Salatul Fatihi daga gurin Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu an? Sannan kuma menene tauhidi? Akan wayannan abubuwa guda biyu shehi zai bayani insha Allah. Ɗan uwa a natsu a ji abin da za a karantar da mu. Kuma ana yin karatu ne don ya amfana ga al'umma musulmai. Don Allah a yi shiru a saurari karatu. Muna so kowa ya kashe wayansa, ba ma so a kira waya ko kuma a sa a silent. Mai gabatarwa shine Hujjatu Islam a Sheikh Dr. Shatima Ali ibn Ashek Abubakar Almiskin radiyallahu an. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ni'imar wannan zama mai albarka, majalisi ne za mu ƙaddamar da shi na faɗakar da muhimmancin tauhidi, inda raguwan lokaci za mu kuma yi bayani game da Salatul Fatihi da kuma maganganu da suka shafi na da'awar fifikonsa akan Alkur'ani mai girma. Shin menene gaskiyan wannan maganganu, wayannan maganganu da yake yaɗuwa a cikin wayansu mutane, wayansu kuma suna yaɗa shi a bisa rashin sani, wayansu kuma don su samu hanyar ɓatanci ga janibin masu alfarma? Amma za mu fara da tauhidi, domin tauhidi shine ginshiƙin addini, kuma da shi addini zai samu tsayuwa. Haka kuma duk musulmi, ko da wani irin aƙida yake yi, to ya wajaba ya san manufar rayuwarsa a tauhidin, kuma ya san menene tauhidi. Kafin mu shigo cikin bayanin nan, akwai saƙonni guda uku da nake so na isar. Na farko, daga cikin abubuwa da yake faruwa musamman a wannan lokacin, hakika na ga wani hadisa, wata hadisa da ya faru tsakanin wani malami masanin Alkur'ani da kuma ilmominsa, masanin hadisi da kuma fannoninsa, masanin fiqhi da kuma usulil fiqhi, masanin lugan Larabci da kuma al'adab, masanin nahwi da ilmominsa. Sai na ga wani bawahabi ɗan izala, tare da cewa ya san wannan malami ne cikakken malami a duk fannoni da na irga su, yake tuhumarsa da jahilci. Nake tambayansa me yake faruwa, Kai da ka san wannan bawan Allah masanin wa'annan ilmomi gaba ɗaya, kuma ka ce masa jahili? Sai ce ai malami na ne na je yake faɗa cewa shi jahili. Abin ya bani mamaki, kuma shi malamin san da yake faɗa ma shi ma bai wuce shi ba, dan shi ko izibi ɗaya bai haddace daga cikin Ƙur'ani ba, balle sauran ilmomi. Amma ya mana tuhumar wannan malamin da jahilci. Abin da na samu tahayyuri a cikin al'amarin, sai na yi nazari na gano cewa ashe abin a asali suka gaje shi, musamman malamin su Ibn Taymiyya. Na tarar kusan gurare 80 a cikin littattafansa yake tuhumar malamai, ba ma na zamaninsa ba, malamai magabata da jahilci da kuma ɓata da sauransu. To abin nan da suka gada daga malamansu su suke yi wa malamai a yanzu. Don haka ya wajaba ga musamman samarinmu masu da'awa, masu kira ga Allah, dole su tashi tsaye don su kawar da wannan hanyar da suka bi na da'awar sunna, da'awar tauhidi, na nuna wa mutane su ne Ahlus sunna, kuma su nuna wa mutane cewa su ne 'yan tauhidi, su sa kuma rigunan masu ilmi, rigunan Ahlus sunna da da'awar su Ahlus sunna, kuma in an bincika da gaske za a tarar su gaskiya ba akan aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a suke ba. Babban hanya da za a bi a san cewa wa'annan ba akan aƙidar Ahlus sunna wal jama'a suke ba, za mu ɗauki littattafansu guda uku, irin sharhu hadisi Imran da kuma sharhu hadisin Nuzul da kuma sharhu suratul A'la na Ibn Taymiyyah da ya wallafa su akan aƙida, da kuma irin su Igasatul Lahfan da kuma Hadil Arwah da I'lamul Muwaqqi'in na Ibn Qayyim Jawziya da ya wallafa su akan furu'i. To daga cikin wa'annan littattafan za a gano cewa wa'annan ta furu'i da kuma aƙida gaba ɗaya sun bar matafiyar Ahlus sunna wal jama'a. Banda ma sauran littattafai da suke nuna tabbacin cewar wa'annan mutanen mujassimawa ne, wa'anda suke tabbatarwa Allah Maɗaukakin sarki jiki da kuma kamanni a cikin halittunsa. To wannan aƙidar ita ce aƙidar da suke cewa tauhidi, kuma wannan tafiyar shine tafiyar da suke da'awar cewa tafiyar Ahlus sunna wal jama'a. Domin daga cikin abubuwan da ya kamata musulmi ya sani shine ba za a hukunta mutum ko addinin musulunci, ba za a hukunta addinin musulunci ko kuma wani mazhaba ko kuma wata ɗariƙa, ba za a hukunta shi da ayyukan wa'yansu mutane. Musamman in za mu hukunta musulunci da aikin musulmai, ba mu yi adalci ba. Haka in za mu hukunta mazhabar malamai da abubuwan da mutane mabiyansu suke yi, ba mu yi adalci ba. Haka kuma ɗariƙun sufaye, in za mu hukunta wa'annan ɗariƙun da ayyukan mabiya, gaskiya ba mu yi adalci ba, kamar yadda ba za mu yi adalci ba in mun hukunta aƙida ta wahabiyya da abubuwan da wa'yansu mutane suke yi, irin su Boko Haram, irin su Da'ish da sauransu. Sai dai mu samo madogarar abubuwan da suke yi a cikin littattafansu, sai mu hukunta su da wannan. Mu da muke ce musu su ne Boko Haram, su ne Da'ish, su ne kaza, ba mu faɗi hakan sabida ayyukan da mabiyansu suke yi ba. Mun faɗi hakan ne sabida muka ga abubuwan nan a rubuce a cikin littattafansu. A ƙa'ida dama an shimfiɗa cewa Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Ba za ka yi wa komai hukunci ba sai ka bi ƙa'idar da suka shimfiɗa aƙidarsu a kai a rubuce kafin ka yi musu hukunci da wannan littafi. Ga wannan magana sharhu hadisi Imran, hadisi littafin su sharhu hadisi Imran. Bayanin mu zai yi iktisari akan wannan littafi, saboda littafi ne aka rubuta shi dan aƙida, kuma wannan littafin zai bayyana mana gaskiyar aƙidarsu. Amma dalili da ya sa muka ce ba zai yi mu hukunta su da ayyukan mabiyansu ba, dole mu koma ga littattafansu mu hukunta su da wa'annan littattafan, ba don komai ba ne, ƙa'ida ce amma da Allah ya shimfiɗa ta a cikin nassin Alƙur'ani da cewa kula ghayra Allahi abghi rabba wa huwa rabbu kulli shay wala taksibu kullu nafsin illa 'alayha. Sai ya ƙara da cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah madaukakin sarki yake ce mana man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadhillu 'alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah madaukakin sarki yake sake ce mana wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Ya ƙara da cewa in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum wala yarda li'ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum wala taziru waziratun wizra ukhra. Kuma ya ƙara mana da cewa am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu aljazaa lawfa. To a cikin wayannan ayoyin za mu fahimci cewa ba a kama wayansu da ayyukan wayansu, kowa da abin da yayi za a kama shi. Wannan shine ka'idar da Allah ya shimfiɗa. Don haka ba zai yi mu hukunta Ibnu Taymiyya da abubuwan da mabiyansa suke yi ba, dan ba lalle ba ne sai ya yadda za su yi, ba lalle ba ne shi ya koyar da su. Amma mun shigo cikin littattafansa, in mun samo abubuwan da suke yi sun yi daidai da abin da ya rubuta, daga nan za mu hukunta shi da abubuwan da wa'annan mabiyansa suke yi. Haka sauran ɗariku su ma yadda ya kamata a hukunta su, musamman ɗariƙan mu ta Tijjaniya. Mai yiwuwa za ka ga wani ɗan ɗariƙa zai je aikata wani aiki, sai ka samo wa'yansu sai suna hukunta ɗariƙan da aikin wannan bawan Allah. Shin ya yi daidai mu hukunta musulunci da aikin musulmai? Ba zai yi daidai ba. Musulmai nawa suke lalaci, suke ɓatanci, hakan ba zai sa musuluncin shi ya koyar da su. Haka ɗariƙan Tijjaniya tana da littattafai, tana da ƙa'ida. Babban littafinsu Jawahirul Ma'ani. Wannan Jawahirul Ma'ani shi kansa ba za ka karanta shi ba sai ka bi ƙa'idodi, ka san manufar, ka san kuma me yasa aka rubuta, wace irin hanyoyi aka bi aka rubuta. Shin maganganun daga Shehu Tijjani ne, ko daga almajiran Shehu Tijjani ne, ko daga cikin abubuwan da ya tarar shi a rubuce a hannu wa'yansu mutane, ko daga gurin wa'yansu mutane da shi Aliyu Harazimi ya yarda da su ya karbo wa'yannan maganganun? Haka ya bi ya tattara wa'yannan maganganun, ba kai tsaye ba ne gaba ɗaya ya ɗauke su daga Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, tare da cewa shi yake ganin muna kyautata zaton wayannan mutanen suna da salahi, suna da adalci da ya kamata mu karɓi abubuwa in sun jingina shi ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Amma sanin musulmi ne mai adalci cewa hakan ba zai tabbatar da cewa gaskiya duk abin da yake ciki ya tabbata daga Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu ba, kamar yadda ba littafin Allah ba ne balle ya zamanto ma'asumi, ba hadisi ne ingantacce daga ma'aiki ba ne balle a tabbatar da ingancinsa.
Wannan littafi ne ta malamai waɗanda ba ma'asumai ba, za su iya su faɗi daidai, za su iya su faɗi ba daidai ba. Duk lokacin da ya zamanto ba daidai ba, in sun tabbatar da bara'ansu daga duk abin da ba ta da alaka da mizani na shari'ar musulunci, to kai iya aikin da ya kamata kai shine ka barranta su da wannan aikin. Mai yiwuwa su sun barranta kansu, sun yi taraju'i da duk abin da ba ta da alaka da addinin musulunci. Mai yiwuwa kuma sai mai yiwuwa ya zamanto sun yi taraju'i daga wannan maganar ko sun faɗe shi. Mai yiwuwa wannan taraju'in za ka san shi ko ba za ka san shi ba. To iya dai abin da za ka yi, ba lazimi ba ne lallai ka san taraju'insu, ba lazimi ba ne lallai ya zamanto abin da ka fahimta shi suke nufi, ba lazimi ba ne lallai ya zamanto da yake kai bai iso maka taraju'insu daga wannan maganan ba, ya zamanto ba su yi taraju'i ba, ba lazimi ba ne lallai su faɗi abin da ka gani a rubuce ba. A'a, iya dai abin da za ka yi, shin wannan littafin ya tabbata a jingina shi zuwa ga wane? Eh. To me ya faɗa a ciki? Ga abin da ya faɗa, in an tabbatar kuskure ne, sai ka tabbatar ina zan san mako taraju'insa daga wannan kuskure. In baka samu ba, ka yi masa husnul dhanni billah wa husnul dhanni bi ibadillah. In za ka samu mafita daga wannan maganar, in za ka ɗaura shi, ka ɗaura shi, in ba za ka samu ba, sai ka jefo masa maganarsa. Haka malaman ilimi suka yi, kuma a hakan aka gina tafiyar nan ta muhawara a cikin addinin musulunci. Haka kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Babban abin da muke so mu tattauna a nan shine tauhidi, ‘yan uwa. Kuma babban surar da aka saukar akan tauhidi ita ce Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas ta hanyar Alƙur'ani. Babban kuma hadisin da aka samo akan tauhidi shine hadisin Imrana. Hadisin Imrana da Suratul Ikhlas, su biyu yau za mu tattauna a kansu. Suratul Ikhlas, farkonsa abin da ya buɗe suran nan da ita, ko abin da aka buɗe suran nan da shi, shine Qul huwallahu. To wannan ya tabbatar da samuwan Allah, kasantuwar Allah. Domin duk halittu, kafirinsu da mumininsu, sun yi ikirarin akwai Allah. Babu wani makhluki da ya yi inkarin samuwan Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. To ya buɗe wannan suran ne da ismul mufrad, ismul jalal, wanda kowa ya san shi da suna Allahu. To shi Ibnu Taymiyya farkon abin da ya fara yaƙa wannan sunan ne Allahu, cewa yayi musulmi ko so miliyan in ya ce Allahu, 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 ba zai amfane shi ba, ko so miliyan, domin babu wani amfani da kiran sunan ya bashi. Amma tare da sanin cewa akwai hadisai guda biyu daga Anas ibn Malik wayanda suke cikin Sahihil Imam Muslim, ma'aiki ya bayyana ƙarara cewa la taqumu sa'atu ala ahadin yaqulu Allah, Allah, la taqumu sa'atu wa fil ardi man yaqulu Allah, Allah. Kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da faɗin haka zikiri ne. Hadisai da dama kuma sun tabbatar mana haka. A cikin Sahihil Bukhari da Sahihil Imam Muslim zaka tarar hadisi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allaha amara al-mu'minina bi mursalin, amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin, ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Sai ce summa dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama'i yaqul ya rabbi ya rab, ya rabbi ya rab. Babu abin da ya ƙara face ya rabbi ya rab. Wannan ya nuna ba lalle ba ne ya zamanto suna kiran sunan Allah sai an samo jumla mufida. Amma shi Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa da ya zo kan bayanin zikirin Allah da al-ismul mufrad, Sai ya ce, wal garadu bayanu hukmi dhikri ismi wahdahu min ghairi kalamin tammin. Manufar mu a nan bayani ne na cewa yin zikiri da cewa Allahu, Allah, Allah babu amfaninsa ko kaɗan. Ya ce, wa kad zahara bil adilla annahu ghairu mustahab. Kai, dalilai ma sun nuna cewa yin hakan ma ba a so shi ba. Wai dalilai sun nuna ka ce Allah, Allah, Allah ɗin nan ba a ma so shi ba. Sai ya ce, walau karrara al-insanu isma Allah, Allah alfa alfi marra, ko in kayi shi so miliyan, lam yastahiqqa thawab Allah wala jannata, ba za ka samu lada ba, ba za ka shiga aljanna ba, saboda kafirai ma suke faɗa, suna faɗan hakan. To, in shi ka mutum shi ya zama, in ya zama kafiri, ko Qur'ani ya karanta so miliyan, ai ba zai amfane shi ba. Yanzu fa ana magana ne akan musulmi. Shin musulmi in ya faɗa da kafiri in ya faɗa za su daidaita komai? Ba za su daidaita ba. Kar ka haɗa tsakanin kafiri da ya yi aikin alkhairi cikin musulunci da kuma musulmi. Haka abin da ma'aiki ya koyar kenan. In ka shigo cikin Sahihul Imami Muslim, Aisha radiyallahu anha ta zo ta ce wa ma'aiki, ya Rasulallahi, wani ɗan uwan Aisha ta zo, ya zo ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ara'aita umuran kuntu atahannathu biha fil jahiliyyati min sadaqatin wa ataqatin akana li fiha ajrun ya Rasulallah? Sai ya ce masa, qala aslamta ala ma aslafta min khair. Amma shi wani ɗan uwansa da ɗan uwan da bai musulunta ba, ma'aiki ya ce me ba zai amfane shi ba tunda bai taba ce la ilaha illallah ya musulunta ba. To a nan za mu fahimci cewa in musulmi ne zai amfane shi, in ba musulmi ba ko Qur'ani ya karanta ba zai amfane shi ba. Ƙarshen jumla mufida kenan ko aiko? Qur'ani, karanta Qur'ani ƙarshen jumla mufida ne. Amma in kafir ya karanta shi zai amfane shi? Ba zai amfane shi ba. To, sabili da haka, shi Suratul Ikhlas ya yanke hukunci da cewa Allah. To kaga an samu sifa nafsiya. In an ce sifa nafsiya, sai an samo abin tukunna za a bashi sifofin da ya dace ko? In ba a samo wannan abin ba, ya za a yi a jingina mishi siffofin da ya dace? Allah Maɗaukakin Sarki sai an tabbatar cewa yana nan kafin a ce ga siffansa, ga aikinsa. To shi ne Allahu ɗin. Ta nan ne za a tabbatar da samuwan Allah. To samunsa wani irin samuwa ne? Sai ya ce Ahad. A gani samunsa shi kaɗai ne. Babu wani abu a kafinsa, babu wani tare da shi, babu komai bayansa. Shi ya riga komai samuwa, haka kuma lokacin da ya kasance babu komai tare da shi, haka kuma shi zai rage komai zai zamanto babu. Haka ya hukunta kuma hakan ya dace da shi. A gani shine ma'anan al-ahad. To kuma ya ƙara da cewa as-samad, Allahu samad. Ya tabbatar duk abin da ya zamanto akwai ba shi ba, to halittansa ne kuma yana buƙatansa. Amma shi Allah baya buƙatan komai, baya buƙatan kowa. Bai buƙaci taimako daga komai ba, sai dai komai ya buƙaci taimako daga gurin Allah. Shi yasa ya ɗauki suna As-Samad. Sai ya yi ma raddi ga mutane guda uku a cikin wannan suran. Mutane biyu ɗin suna wajen musulunci, Yahudu da Nasara. Mutane na ukun suna cikin musulunci, su ne Mujassimawa. Aƙida ta Ibnu Taymiyyah kenan. Wayanda ake ce musu mujassimawa, Allah yana zaune a guri kaza, Allah yana da jiki, Allah kaza, Allah kaza. To in ka kai har matsayin ka kwatanta Allah a san shi, to me yasa baka gan shi ba? Me yasa ka kwatanta mana zatinsa ba? Duk wanda ya isa ya kwatanta mana siffan Allah, to ya isa ya kwatanta mana zatin, domin babu bambanci tsakanin siffa da zati. Na farko dai suran nan ta yi raddi ga Nasarawa Da ya ce lam yalid kama waladat Maryam, da aka ce Maryam matar Allah, subhanak ya azim, Isa ɗan Allah, subhanaka ya azim. Haka kuma Allah ma Allah, inna Allah salisu salasa, da suka ce hakan sai Allah ya yi musu raddi da cewa lam yalid, to in Isa Allah ne, to Allah fa baya yin haifuwa, bai haifi komai ba, duk abin da ka gani halittansa aka yi, kuma shi kaɗai ne ya halicce su. Allahu khaliqu kulli shay. Raddi ne ga suwa? Raddi ne ga Nasara. Sai ya koma yayi wa Yahudu raddi da suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Haka Allah ya ce. Da suka ce Uzairu ɗan Allah, to in ɗan Allah ne to fa walam yulat, Allah ba a haife shi ba, amma Uzairu haifansa aka yi. Uzairu haifansa aka yi, Allah ba a haife shi ba. To ka gani raddi aka yi wa Yahudawa wayanda suke ce Uzairu ɗan Allah. Sai kuma wannan su ne wayanda aka yi musu raddi a cikin wannan suran da aka fi sanin su da Yahudawa da Nasara. Sai aka shigo cikin musuluncin aka yi wa raddi waɗanda suka ɗauke aƙida ta Yahudawa na cewa Allah jiki ne, su ma aka yi musu raddi a cikin wannan sura. Aka ce wa lam yakun lahu kufuwan ahad, Allah ba shi da kamanni, Allah bai kamanci komai ba, babu wanda zai kawo kamannin Allah ko a zati ko a siffa. Duk abin da ka gani Allah yana tsabaninsa ne, abin da ka yi nazarinsa ka iso masa ka iske shi a nazari ne ko a takhayyuli ne ko a tasawuri ne, to Allahu bi khilafi dhalik. Allah yana sabanin haka sabida laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Laysa kamisli zatihi zatun wala kamisli sifatihi sifatun wala kamisli af'alihi af'alun. Raddi ne ga mujassimawa. Amma gashi su suna cikin musulunci, suna da'awar musulunci, suna ce Allah jiki ne, suna ce Allah yana da hannu da yatsunsa, suna ce Allah yana tafiya, har ma hadisai da yake ba su daman ƙarfafa aƙidarsu ko da maudu'i ne inganta shi suke yi. Amma kuma lokacin kuma fa hadisan da suka inganta waɗanda ba su hadisan nan da ba su daman tabbatar da wannan aƙidar, duk ingancinsa sai sun raunana shi. Dalili hadisin Anas wanda Ibn Taymiyyah ya rawaice shi a cikin Majmu'ul Fatawa, wanda yake cewa inna Allah idza arada an yanzila nazala bi zati an arshihi nazala bi zatihi. In Allah ya so ya sauko daga al'arshi to zai sauko da zatinsa. Ibn Taymiyyah da ya kawo wannan hadisin a cikin Majmu'ul Fatawa sai ya ce malamai irin su Ibn al-Jawzi sun ce hadisin nan maudu'i ne, amma ƙarshe ce me fa wa ana uqirru bihi li anna ma'nahu sahih. Ni na yi ikrarin tabbaci wannan hadisin saboda ma'anansa yana da inganci, ko da hadisin bai inganta ba. Kaga maudu'i ne fa, kuma babin aqida ne yake ƙoƙarin ya tabbatar da wannan hadisin. A lokacin da kuma ya je yana so ya raunana hadisin Imrana, yake cewa fallafzani al-akharani lam yathbut wahidun minhuma abada. Hadisin nan da yake cewa a cikin Bukhari daga Umar ibn Hafs ibn Giyas, daga mahaifinsa, daga al-Imam al-A'mash, daga Abi Sakhra Jami' ibn Shaddad, daga Safwan ibn Muhris, daga Imran ibn Husayn. Isnadin babu laifi a cikinsa bi ittifaqil muhaddisi. Sai a sauko kan sanadin, sanadin kuma shine ma'anar shine ma'aike ce kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Yace wannan lafazin sam sam bai tabbata daga ma'aiki ba. Amma kuma akwai sako da zan bawa in izala.
Bayan mun gama karatun nan, saƙon nan kuma wani bawan Allah shine ya ɗauki nauyin wannan saƙon. Allah ya saka masa da alkhairi. Zan ba da wa'yansu tambayoyi guda bakwai, guda 10. Tambayoyi guda 10 da zan bayar, duk ɗan izala da yake kan aƙidar Ibn Taymiyyah, duk ɗan izala da yake kan aƙidar Ibn Taymiyyah, ya yadda da aƙidar Ibn Taymiyyah, in ya ba da amsan wa'annan tambayoyi da zan ciro su a cikin littafin su Sharhu Hadisi Imran guda 10. A cikin tambayoyi 100 ne na zabi guda 10 kawai. To guda 10 nan, tambayoyi guda 10 nan, wani bawan Allah ya ɗauki nauyin cewa ka ba su wannan tambayar mana. To duk wani ɗan izala da ya amsa wannan tambayan, ya tabbatar da cewa wannan aƙida tana musulunci, ya tabbatar da cewa kuma duk mai aƙidan nan musulmi ne, to ya ce yana da sakamakon 200,000. Ko da ba wai ya ce a ba lalle ba ne, kuma ya ce kuma ka gaya musu ba lalle ba ne fa sai kun zauna da shi ɗin, a kawai kai ka ba da tambayoyin ko a gidan tibinsa ko a shafinsa, ya je ya zauna ya faɗi tambayoyin da kai, ya ba da amsa, ya tabbatar da musuluncin wannan. Daga nan sai a tura masa kuɗinsa. Ka gani? To ni kuma tambayoyin guda 100 ne, saboda kar in ajiye masa nauyi, na ce bari kawai a bada guda 10 a cikin 100. Kaga na ce kowace tambaya 20,000 20,000 ya ce, na ce a'a, in na bada 100 kaga kuɗin zai yi yawa, bari mu fara da 200,000. Duk ɗan izalan da ya amsa 10 nan, ko a gefe in duniya ta ji an amsa, ya tabbatar da musuluncin mai aƙidan nan, to yana da 100,000 nan. Ba wai lalle ba ne sai mutane sun sani, za a ya aiko da akawun ɗinsa za a tura masa. To yanzu wannan suran ɗaya ne daga cikin surori, daga cikin manya-manyan surori na Alƙur'ani da suke nuna mana tauhidi. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Raddi ne ga Yahudawa da Nasara da Mujassimawa. Lam yalid raddi ne ga Nasara, ai lam yalid kama waladat Maryam. Wa lam yulad raddi ne ga Yahudawa, ai lam yulad kama wulida Uzair ibn kama wulida Uzair wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Raddi ne ga Mujassimawa. To wannan suran siffa ce daga cikin siffofin Allah. Akwai wani sahabi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai bar komai ba a cikin addini bai koya mana ba, har yadda za mu yi inkari ko ikirari ga matsalolin addini sai da ma'aiki ya koyar mana. Ba lalle ba ne kawai daga kaga wani abu da baka sani ba ka ce kawai wannan abin bid'a ko kafirci ko kaza kaza ba. A'a, akwai hanya, manhajul muhawar, hanya ta muhawara da dole sai ka bi shi, ma'aiki shi ya koyar da kai. In har da gaske sunnar ma'aiki kake bi, wannan shine ka'idar da ya kamata kai muhawara da ɗan uwanka musulmi in ka yadda da musuluncinsa. Hadisin nan ma'aiki ya aiko da wani bawan Allah, ya sanya shi shine shugaban wa'annan rundunan da suka fito, sai ya zamanto sun gano cewa shine malami a cikinsu. Duk lokacin sallah in ya iso sai su kaddamar da shi ya sallaci, ya yi musu sallah, ya zamanto musu limami a cikin sallah. To a ka'idarsa yana wani abin da ba a koyar da shi ba a cikin sallah. ‘Yan uwa da Allah a ɗan ajiye hankali cikin wannan matsalar a fahimci wani abu. Na ɗaya fa a cikin sallah, ai sallah ma'aiki ce sallu kama ra'aytumuni usalli, haka ne ko?
Amma shi bawan Allah nan yana wani abu da ba a koyar da shi ba, kuma sahabban ba su sani ba, wayanda suka fito tare da shi ba su sani ba, suka kaddamar da shi ya yi musu sallah. Duk bayan gama karatunsa na Ƙur'ani a cikin sallah, sai ya ƙarasar da wannan suran da ya ƙarasar da shi da Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad. Sauran sahabban suka ce masa, a'a, kai duk suran da ka karanta ba zai ishe ka ba sai ka ƙarasar da Suratul Ikhlas. Me yasa kake yin haka? Mu ba mu san da wannan daga sunnar ma'aiki ba, kuma ma'aiki bai koyar maka ba, me yasa kake yin haka? Sai ya ce, a'a, in kun so in zama muku limami tare da cewa ba zan daina abin da nake yi ba, to zan ci gaba da limanci. In kuma ba kwa son limancin da nake yi muku, to zan bar muku limancin, ku kaddamar da wanda kuke so, amma dai ni dai sai na yi abin da nake so ɗin. Kuma a cikin sallafa. Sai wayannan sahabban suka ga bai kamata ba su da wani wanda ya dace ya limance su face shi, suka bar shi a hakan. Da suka je gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ba shi labarin abin da ya faru. Da suka ba shi labarin abin da ya faru, ai ma'aiki yana da ikon ya ce, me yasa kayi abin da ban yi ba, tare da cewa sallah sai na koyar za a yi abin da za a yi a ciki, kuma a cikin sallah. Yanzu fa abin da nake so in koyar a nan shine addu'an da za a yi shi bayan sallah sai an gama sallah ake yin sa fa. Wannan abin da shi bawan Allah nan da yayi, kuma ba ma'aike koyar da shi ba, sahabbai ba su sani ba, ganin daman su ne yayi, kuma a cikin sallah yayi. Wannan mafa ma'aiki kaga yanayi hanya da ya bi ya tambaye shi, tare da cewa yana da ikon ya ce masa kayi bid'a, yana da ikon ya ce masa ka canja yanayin sallah, yana da ikon ya ce masa kar ka sake yi. Amma ya ce wa sahabban da suka kawo ƙaransa, saluhu, ku je ku tambaye shi, li ayyi shay'in yasna'u hadha, me yasa yake yin haka? Kaga wannan ma'aiki yake tambayan wani yayi wani abu a cikin sallah. Kai a wajen sallah in an yi addu'a sai ka ce wa mutum dan bid'a a wajen sallah. Kaga tariqul muhawara. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya kira wannan bawan Allah ya ce masa, me yasa kake yin abin da sauran sahabbanka sun hana ka yi? Sai ya ce, ya Rasulullahi, ya faɗi maganganu guda uku, ka ji ba, duk babu hujja a ciki, babu gamsasshen hujja da zai tabbatar cewa dole sai an yi wani abu na ƙari a cikin sallah wanda ma'aiki bai koyar ba, babu dalili. Na farko ya ce, li'annaha sifatur Rahman. Aga Suratul Ikhlas sifa ce ta Allah. Na ɗaya kenan ko? Wannan ya bayyana mana aƙidarsa kenan. Wa ana uhibbuha, kaga ya bayyana matsayinsa, ni ina son wannan suran ya Rasulullahi, ya bayyana matsayinsa. Sai kuma ya ce wa uhibbu an aqra'a biha, kuma ina so in karanta shi a cikin sallah. A gani cewarsa li'anni uhibbuha, ni ina son wannan suran, bai ce haka ka bani umarni in yi ya Rasulullahi ba fa. Dan ya ce haka ka bani umarni in yi, kaga hujja ne. Amma cewarsa ni ina son suran ba zai bashi daman ya haddasa wani abu sabo a cikin sallah ba. Wannan ma kasan ba hujja ba ne. Na biyu kuma ya ce wa annaha sifa, ai Suratul Ikhlas sifa ce ta Allah. Kaga wannan ma ba dalili ba ne. Duk sifofin Allah kenan za a iya karanta su a cikin sallah? Ba zai baka daman hakan ba. To kaga ya bayyana akidarsa. Na ukun ya ce wa uhibbu an aqra'a biha, ina kuma nafi so in karanta ta a cikin sallah, ko a cikin sallah ko a wajen sallah, ina so in karanta wannan suran. Kaga wannan ma ba dalili ba ne da zai bashi daman ya haddasa wani sabon abu a cikin sallah. Ai kun fahimci wayannan dalilan gaba ɗaya ba zai ba wa wani dama ya haddasa ya sabanta wani abu a cikin sallah ba. Amma ma'aiki tare da hakan me ya ce masa? Yace masa akhbiruhu anna Allah yuhibbu, ku gaya mishi Allah yana son shi.
Kuma ya ƙara masa da cewa hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna, son ka ga wannan suran ya sa ka gidan aljanna. Biɗa ne yayi a cikin sallah, amma biɗan nan ya zamanto dalilin shigowarsa gidan aljanna, dalilin samunsa yardan Allah. Ko da yake bayan ma'aiki yayi ikrarinsa ba zai zama biɗa ba, mun sani, amma kafin a bashi umarni ne yayi hakan. Ka gani a farkon al'amari kafin ikrarin to biɗa ce. To wannan bid'ar ita ce ta kasance dalilin samun su yardan Allah, dalilin kuma shigowarsa gidan aljanna. Amma aka waye gari yanzu gashi ma'aiki yana zaune, Aisha radiyallahu anha a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take cewa a'udhu bi rasulillahi an yal'anani rasulullah. Ga Harith ibn Yazid al-Bakri yake cewa a gaban ma'aiki a'udhu billahi wa rasulihi an akuna kawafidi Ad. Ga kuma Gulam na Abi Mas'ud al-Ansari a cikin Muslim yake cewa a'udhu bi rasulillah, duk a zamanin ma'aiki kuma a gaban ma'aiki yayi ikrari, ya zamanto sunna a faɗi hakan. Amma ka ce a gaban ɗan izala a'udhu bi rasulillahi, sai ya ce maka kai ɗan biɗa, wannan kafirci ne, ka roƙi wani Allah kaza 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 kaza. Sabida me? Sabida shi yafi sanin ma'aiki sunnar ma'aiki. Kaga nan ne za mu fahimci cewa fa wayannan ba sunnar ma'aikin ba ne suka sa gaba. In sunnar ma'aikin ne, ga hadisi a gaban ma'aiki aka yi bai hana ba, kai me naka zaka hana? Me naka na hanawa? Kai an aiko mishi ne don ka hana shi ko ka bashi umarni? Ba aiko maka shi ba ko? Ba a aiko shi kai zuwa gare ka ba ko? To me yasa zai hana ka? Me yasa? Tambaye shi. Ya ce maka ma'aiki yayi, to ma'aikin ga abin da yi, ka bar shi ka ɗauki na ma'aikin ga sunnar yadda yake. To ire-iren abubuwan nan shi ne abin da ya dace ga musulmi ya yi tarayyusi duk lokacin da ya ga abin da ya jahilce shi, domin alhukmu ala shay'i far'un an tasawwuri. Ba dan komai ba ne ma'aiki yayi ikrari don ya zamanto sunna. Ba zai yi a kafi iya ma'aiki sunnarsa ba. To wannan suran sulusul Qur'an ake ce masa, ai ta'jilu sulusul Qur'an. Kuma suran nan ta ƙunshi tauhidi gaba ɗaya. Wannan shine babban surar da take nuna mana tauhidi a cikin nasin Alqur'ani. Kuma dalili na biyu a cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suke nuna mana tauhidi, suke nuna mana tauhidi, suke nuna mana tauhidi, hadisi na Bukhari. Hadisin nan ya zo ne don ya tabbatar da tauhidi, ‘yan uwa. Dalili, Bukharin da kansa ya kawo hadisin a babin tauhidi da akida, da ya ambace su, da ya ambaci hadisin nan a cikin kitabu Badi'il Khalqi, babu wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, ya kuma sake ambatan hadisin, ya kuma sake ruwaitan hadisin a cikin kitabu tauhidi, babu wa kana arshuhu 'ala al-ma, babu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan kadai ya baka dalilin hadisin nan ba a babin aqida aka rawaice shi. Na biyu, hadisin nan an rawaice shi daga Muhammad ibn Kasir da Abi Nu'aym, dukan su biyu sun rawaice hadisin nan daga Sufyan ibn Uyayna. Haka Bukhari ya sake rawaitarsa daga Ali Ibn Umar ibn Ali aw Ali ibn Amr ibn Ali daga Abi Asim daga Sufyan ibn Uyayna. Haka kuma ya sake rawaitarsa daga Umar ibn Hafs ibn Giyas daga mahaifinsa daga Amash. Ya sake rawaitarsa daga Abdan daga Abi Hamza daga Amash. Su al-Imam Sufyan ibn Uyayna da kuma Imam Sufyan ibn Uyayna da al-Imam al-Amash Sulaiman al-Amash, Sun rawaici hadisin nan a isnadi ɗaya daga Jami ibn Shaddad, daga Safwan ibn Muhriz, daga Imran. Dukkansu mazaje ne, adilai ne, siqat ne, athbat ne, huffaz ne, ijma'i ne na malaman hadisi. Mutanen Bani Tamim, ja'a nafarun min Bani Tamimin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki ya ce musu abshiru, albishirinku. Sai suka ce ka yi mana albishiri amma ka ba mu ɗan wa'yansu abubuwa na duniya mu ɗan ji daɗi. Daga suka faɗi hakan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, ran shi ya ɓace. Sai mutanen Yaman suka shigo irin su Imran ibn Hussein. Da suka shigo sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ga Banu Tamim suka ki karɓan albishiri da na kaddamar musu, ku ku karɓa. Sai suka ce mun karɓa ya Rasulullah. Daga nan Imran yake cewa fa akhadha yuhaddisu ba da al-khalqi wal arsh. Daga nan ya fara yi mana bayanin mafarin halittu gaba ɗaya da kuma al'arshi. A gani Imran ɗin ne fa yake ba da bayanin cewa mafarin halittu da al'arshi, mafarin halittu da al'arshi. Kaga a wannan ma'ana a riwayar ma a fahimtar sahabi da ya rawaici hadisin cewa halittu suna da farko, inda ya ce fa akhadha yuhaddisu bada al-khalqi wal arsh. Wannan kuma daga nassi ne na Alqur'ani, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Ko zaka cire al'arshin ne da lauhul mahfuz ne da ruwan da al'arshin yake kai ne, ko kuma da sauran abubuwan da ka jingina musu ne zaka cire su a cikin halittun ne? Ba za a cire su ba. Daruratan an san al'arshi halitta ne, nassan an san al'arshi halitta ne. Wa huwa rabbul arshil azim. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Ma ittakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dihim ala ba'd, subhanallahi amma yasifun. Haka ne ko? Fata'ala Allahu al-malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To duk nassi ya tabbatar Allah ya halicci al'arshi, haka ne? To in ya zamanto halitta yana da farko ne? Yana da farko? Daruratan, dan ba zai yi ka halicci abu kuma ya zamanto kun fito tare ba ai. Ya zamanto ba ka da farko. Ba zai yi an halicci abu kuma wannan abin ya zamanto yana tare da abin da yake ya halicce shi a lokaci ɗaya. Ba zai yiwu ba. Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Wa daraba lana awalam yara al-insan anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. To ma'aiki wani irin labari ya ba su, su da suka ce wa ma'aiki ya Rasulullah ji'inaka nas'aluka, mun zo ne dan mu tambaye ka, ji'inaka linas'alaka wa linatafaqqaha fi ad-din, mun zo kuma mu fahimci addini, wa linas'alaka an awwali hadha al-amri ma kan, kuma mu tambaye ka farkon abin da ya faru a cikin halittu, a cikin wannan halittu. Suna nufin wannan halittu, halittu gaba ɗaya kenan. Sai ma'aiki ba su jumloli guda huɗu da ya tara aƙidar musuluncin gaba ɗaya. Jumla guda huɗu kawai, amma ya tara duk aƙida ta musulunci. Bai rage wa mujassimawa, murji'awa, wa'idiyawa, kadariyawa, rafidawa, murji'awa, jabriyawa, shi'awa, bai rage wa kowa ba sai da ya bayyana musu ga aƙidar musulunci. To ya ce musu kana Allah wa lam yakun shay'un ghayru, wa kana Allah wa lam yakun shay'un qabla, kana Allah wa la shay'a ma'ah, wa kana 'arshuhu 'ala al-ma' wa kataba fi adh-dhikri kulla shay' Summa khalaqa as-samawati wal ard, arba'u jumal, jumloli guda huɗu ne. Kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru, ɗaya ko? Wa kana arshuhu 'ala al-ma, biyu ko? Wa kataba fi dhikri kulla shay, uku ko? Summa khalaqa as-samawati wal ard, huɗu ko? To a cikin jumloli guda hudun nan an yi maganan Allah, haka ne? Shine mahaliccinsu? Tunda ya ce Allahu khaliqu kulli shay, an gama magana, shine ya halicce su. To sai kuma aka ce wa kana arshuhu 'alal ma, halitta ne? Al'arshi halitta ne. Ruwan da yake kan al'arshi halitta ne. Kai shi ya riga ma al'arshin. Wa kataba fi dhikri kulli shay, ga lahul mahfuz halitta ne? Halitta ne. Summa khalaqa as-samawati wal ard, ga sammai halitta ne. To a jumloli guda hudun nan, in ba Allah ba akwai wanda ba shi da farko a ciki? Babu ko? Sabida me? Sabida Allah ya ce kul huwallahu ahad, an gama magana. Shine ma'anar kana munfaridan, kana Allahu munfaridan wal hal annahu lam yakun shay'un ghayru. Alwawu wawul hal. Wannan shine al-Imam al-Akhfash abin da ya faɗa kenan. A gani do dama shi wawul hali zai iya ya shigo labarin kana. Misali ka ce qama zai kana zaidun wa abuhu qa'im, jaizun ne inda al-Akhfash. Mazhaba ce ta Kufawa. In an ce Kufawa da Basarawa sun yi khilafi, wayansu suka ce khabar ne, wayansu suka ce hal ne. Ala ayi halin, wannan wawu ɗinnan zai yi ya zamanto khabar, zai yi kuma ya zamanto hal. Duk dai suna tabbatar cewa lokacin da ya kasance babu komai tare da shi, babu komai tare da shi face shi da sifofinsa. Haka kuma kafinsa babu komai. Dabbobi guda biyu ba za su yi jayayya akan wannan ba. Wallahi ba musulmai ba, dabbobi guda biyu ba za su yi jayayya ba. Ta akan cewa Allah ya riga komai, akan cewa da ya kasance babu komai tare da shi, wallahi ko dabbobi ba za su yi jayayya ba. Amma kan hakan mafa za ku yi jayayya ɗan izala. Shi yasa ina tahayyuri wane musulunci suke nufi. Shi yasa zan jero musu wayannan tambayoyi guda 10 kawai, su nake so su je su yi nazari, su yi tunani akan musulunci suke ko akan me suke. Ba za mu ce kafirci ba, amma saboda rashin sani ba za mu ce musu su kafirai ba, amma akidan kafirci ne, baka isa ka ce musulunci ba. Kuma na tabbatar ka yadda da mai akidar. Ba zan ce ka yadda da akidar ba, amma ka yadda da mai akidar. Jawabin da muke nemo a gurinka shine ka yadda da har da akidar ne ko shi ka yadda? Kaga ba zai yiwu ka bi mutum a ce kuma duk abin da ya faɗa ka yadda ba, domin zai yi in bi in yadda cewa zai yi in yadda cewa Imam Malik malamina ne, amma ba a dukkan matsaloli ba ne saboda kasancewarsa malamina a dukkan matsaloli ina tare da shi ba. Ba lazimi ba ne, kuma ba za a kama Imam Malik kasancewar ni malikiya au malikiyul mazhab, ba za a kama Imam Malik da laifina a hukunta shi da laifina ba. In an yi hakan ka gani za a hukunta Abubakar da laifin dukkan musulmai, za a hukunta Umar da laifin dukkan musulmai, za a hukunta Usman da laifin dukkan musulmai, za a hukunta Aliyu da laifin dukkan musulmai, saboda su ne shugabannin musulmai, su suke bi. Ka gani laifin mabiya ba zai shafe su ba, kamar yadda laifin limamai ba zai shafi mabiya ba. Shi yasa za mu ce musu aƙidan nan kafirci ne, ka yadda da shi da aƙidarsa ne? Ko kuma in baka yadda ba, za ka iya tabbatar mun ya tuba daga wannan aƙidar ne? In ba za ka tabbatar mun ba, shin to Za ka iya tabbatar mun cewa ka jefar masa wannan aƙidarsa ne, ka tabbata kan aƙidan magabata? Aga wayannan da tambayoyi ne za mu yi maka su bayan mun jero maka tambayoyi guda 10 nan. To aƙidar mu shine qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aƙidar mu shine ita ce laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Aqidar mu ita ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Aqidar mu ita ce mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq. Aqidar mu ita ce Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Aqidar mu ita ce law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Aqidar mu ita ce fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aqidar mu ita ce qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Aqidar mu ita ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Aqidar mu ita ce shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. To ya matsayin magabata, mauqifin magabata akan hadisin Imrana, shin aqidan nan umda ce a fannin aqida, umda ce a fannin tauhidi a gurin magabata salafus salih? Za mu ji bayaninsu kafin mu zo kan Ibn Taymiyyah, shi ma mu ji mauƙifinsa akan wannan hadisin. Bayan mun tabbatar muku hadisin nan ga inda yake ko, ga kuma irin ingancin da yake ko, sai kuma ga mauƙifin malamai magabata daga farkon zamani har zuwa wannan lokacin. Babu wani malamin musulunci da ya ce hadisin nan bai inganta ba in ba Ibn Taymiyyah ba. Kuma shi da ya faɗa babu wani dalilin da ya kawo, kuma abubuwan da ya faɗa sai mun gaya muku su. Duk duniyar musulunci sun yadda madogarar su gurin tauhidi, madogarar su gurin aƙida wannan hadisi ne. Kaji malamai abinda za su faɗa akan hadisin nan. Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani, kamar yadda Ibn Hajar Al-Asqalani ya rawaice shi a cikin Fathul Bari, cewa yayi ya rawaice Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaice shi daga Ma'mar ibn Rashid min ulama al-Yaman wa min rijal al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim wa Abi Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayrihim min al-muhaddithin. Haka shi kuma daga Qatada ibn Du'ama as-Sadusi at-Tabi'i, ɗaya ne daga cikin almajirin Ibn Abbas radiyallahu anhu, sika ci hafiz ne daga cikin mazajen Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisi. Ya karanci cewa wa kana arshuhu ala al-ma'i ɗinnan, yace hadha bad'u khalqihi, wannan shine mafarin halittansa, al'arshin kenan shine mafarin halittan Allah kafin ya halicci sammai da kasai. Yace waye mafarin halittan Allah, ya tabbatar maka cewa babu tukun aka halicce shi ko tun da fara halittansa aka yi. Kuma a bayanin wa almajirin Ibnu Abbas wanda aka fi saninsa da habrul umma, wanda shi ya fi jin kowa littafin Allah da sunnan ma'aiki, yake cewa sai kuma ga Imran, sahabi ne wanda ya rawaici hadisin. A cikin hadisin da Bukhari ya rawaice shi ya tabbatar mana cewa hadisin nan yana magana ne a babin aqida da yace fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu bad'a al-khalqi wal arsh. Ma'aiki sai ya fara bamu labarin mafarin halittu da al'arshi, mafarin halittu da al'arshi. Duk wannan bayanin muke yin sa ne don mu kore halittu da ba su da farko fa. Ana ganewa? Halittu ne wai al'arshi makhluk amma ba shi da farko, daruratan ma hankali ba zai ɗauka ba. Eh?
Ko dabba ba zai yi maka dariya ba cewa al'arshi halitta ne amma ba shi da farko? Al'arshi halitta ne amma ba shi da farko, ko dabba ai dariya zai yi maka. To sai kuma al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa, in ka shigo cikin Kitabul I'tisami bil Kitabi was Sunna, babu Kitabut Tauhidi, Kitabut Tauhidi, in ka shigo cikin Kitabut Tauhidi, babu wa kana arshuhu ala al-ma'i, babu wa huwa rabbul arshil azim, sai ya dawo da hadisi na Imrana, ya ce kana Allah wa lam yakun shay'un qabla. Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo kan bayani akan wannan ayoyi guda biyu, wa kana arshuhu ala al-ma'i da wa huwa rabbul arshil azim, sai ya ce dalilin da yasa Bukhari ya jero wa'annan ayoyi guda biyu guri ɗaya, dan ya nuna cewa, dan yayi ma masu cewa al'arshi ba shi da farko raddi, dan ya nuna wa ko yayi wa masu cewa al'arshi ba shi da farko raddi, shi yasa ya jera su. Yace talattafa al-Bukhari, Ibn Hajar ya ce talattafa al-Bukhari bi dhikri al-qita'atayn, bi dhikri qita'atayn min ayatayn, wayansu gurare guda biyu na ayoyi guda biyu ya jera su Bukhari a guri ɗaya, ba dan komai ba ne, wayannan guraren guda biyu din su ne wa kana arshuhu 'alal ma'i, sai ya kawo wa huwa rabbul arshil azim, ba dan komai ba ne, dar li raddi tawahhumi man tawahhama, dan ya kawar da, yayi raddi, ya kawar da zannin wani bawan Allah ko nan gaba zai iso mai cewa al'arshu lam yazal ma Allah, al'arshi bai gushe ba yana tare da Allah lokacin da Allah ya kasance. Sai Ibn Hajar ya ce wa huwa madhhabun batil, wannan mazhaba ce batila ce, ba ta da tushe a cikin musulunci. Ka gani su malamai sun fahimci akwai masu cewa hakan, sabili da hadisin zai kai su ga wannan tuhumar, ma'ana ga wannan zannin. Shi yasa har Bukhari sai da ya yanke musu layi, ya hana musu hanya ta samu wannan maganar. Amma duk da haka Ibn Taymiyyah ya dage sai ya tabbatar da wannan akida. Sai kuma ya ce, sai kuma Ibn Hajar ya ce a babin fa ya ce, ai Bukhari da ya kawo ayan da take cewa wa huwa rabbul arshil azim, ayan nan sun yi daidai da hadisin da ya dawo da shi a cikin Kitabu Badi'il Khalqi, kana Allahu, Allah ya kasance, walam yakun shay'un ghayruhu, babu komai tare da shi din. Hadisin nan ya tabbatar da maganan Bukhari da cewa da haɗawar da yayi ayoyi guda biyu ɗin nan guri ɗaya. Yace wa huwa, hadisin da yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu ɗin nan, ya ce asrahu fil adam, bayani ne, cikakken bayani ne da zai tabbatar mana al'arshi babu shi tukun aka halacce shi. Sai ya ce wa fihi dalala, a cikin akwai dalili ala annahu lam yakun shay'un ghayruhu, a lokacin da ya kasance babu komai tare da shi, lal ma'u wal arsh, ba ruwa ba, ba al'arshi ba, gaba ɗayan su babu tukun aka halacce su. Sai ya ce wala gairuhuma, kai ma ba su ma, har sauran abubuwan gaba ɗaya. Domin me? Ibnu Hajar ya ce li anna kulla zalika ghairullah, duk wanda ka ji shi bayan Allah to ba Allah ba ne, dukkan su ba Allah ba ne. Sabili da haka dole a samo masa mafari, a tabbatar cewa basuwa nan tukun aka halarce su. Sai ya ce ma'anan wa kana arshuhu alal ma'i ɗin nan fa, ma'anansa summa daga baya khalaqal arsha. Amma Ibnu Taymiyyah ya ce wa kana arshuhu ɗin nan fa bazan fassara shi da summa ba, zan ajiye shi a wawun, kuma in bashi ma'anarsa hakkinsa na cewa wawul aljam'il mutlaq, alwawul aljam'il mutlaq wat tashriki bayna al-ma'tufi wal ma'tufi alayhi, ولا يفيد الترتيب ولا الإخبار بتقدم بعد ذلك على بعض. Sai Ibn Hajar ya ce fa wa fihi, a cikin wannan hadisin da yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, yana tabbatar mana cewa anna jinsa zamani, jinsi na zamani Da kuma jinsi nau'i gaba ɗayansu hadis, halittu ne, an halicce su. Wa anna Allah awjada hadhihi al-makhluqat ba'da an lam takun, wayannan duk halittan su aka yi bayan sun zama babu. La an ajizin an dhalika bal ma'al qudra. Sai ya ce bayan ya tabbatar da hakan, ya tabbatar da cewa wannan ita ce akida ta Ahlus sunna wal jama'a. To sai Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa ya koma kan magana akan al'arshi. Wannan duk kafin mu zo ittifakin malamai ne za mu kawo muku kafin mu zo kan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ibn Hajar a cikin Kitabut Tauhidi a cikin babin nan ya ce ittafaqat aqawilu hadha, ya ce daga Baihaqi na nakalce shi cewa dan malaman tafsiri sun tabbata kan cewa al'arshi mazauni ne, kujera ne, kuma halit jismi ne, Allah ne ya halicce shi. Sai ya ce ayoyi da hadisai duk sun nuna tabbacin wannan akidar. Ibn Kasir shi maga abin da ya ce, Allahu khaliqu kulli shay'in ɗin nan da ka ji shi fa a cikin Bidaya wan Nihaya, ya kamata mu faɗi littafin na farkon Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya faɗa, a cikin Fathul Bari ya faɗa maganan al-Imam al-Baihaqi da ya nakalce shi. Sai Ibn Kasir a cikin Bidaya wan Nihaya, al-Bidaya wan Nihaya, da ya ambaci wannan ayan Allahu khaliqu kulli shay, sai ya ce fa kullu ma siwa Allah fa huwa makhluq, duk abin da ba Allah ba halittansa aka yi, makhluqullah, halittan Allah ne. Sai ya ce mukawwanun ba'da an lam yakun, bayan bai zama ba ya zamanto. Duk abin da ba Allah ba bayan ya zama babu sai ya aka samo shi. Ya ce muhdathun ba'da adami, shi muhdasi ne bayan ya zama babu aka halicce shi. Sai ya ƙara da cewa fal arshu, al'arshin allazi huwa saqful makhluqat, wanda yake saman halittu gaba ɗaya, da kuma ila ma tahta thara wa ma baina zalika min jamidin wa natiq, dukkan halittu ya ce aljami'u khalqu, dukkan musulmai sun tabbata akan haka. Ibn Qayyim al-Jawziyya almajirinsa shi ma yayi masa raddi yayi masa, amma bai kama sunan malamin sa ba. Yace a cikin Madarijus Salikin yake cewa minal mustahili muqaranatul fi'li li fa'ilihi, ai hankali ba zai ɗauka ba a ce Allah ne yayi wannan aikin kuma a ce tare suka kasance, ai muqarana tsakanin su. Yace wa hadha mumtani'un fi kulli aqlin salimin wa fitratin salima, wannan ai mustahil ne ga dukkan mai hankali. Sai ya ce fal fi'lu muta'akhkharun an fa'ilihi, ai aiki a ƙarshen mai aiki zai zo. Ai mutum in ya ce wannan shine ya ƙirƙiro wannan motar, to wa ya riga wani? Sai to Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce fal fi'lu mutaakhir an fa'ilihi bid-darura wa ithbatu rububiyyatihi lil alamin. Allah da ya tabbatar cewa shine ya halicci komai, wal alamu kuma an san komai din halitta, kuma kullu ma siwahu, duk abin da ba Allah ba halitta ne. Sai ya ce fa thabata anna kullu ma siwahu marbub, daga nan an samu tabbacin duk abin da ba Allah ba halitta ne aka yi. Sai ya ce wal marbubu makhluqun bid darura, duk abin da aka halacce shi to an halacce shi, ko hankali ya zai ɗauki cewa an halacce shi ne a daruratan. Sai ya ce wa kullu makhluqin, duk abin da aka halacce shi to hadisin ba'da an lam yakun, bayan ya zama babu tukun aka samo shi. Sai ya ce fa idan daga nan za mu fahimci cewa rububiyyatuhu ta'ala, kasancewar Allah shine ubangijin al'arshi da sauran halittu, tastalzimu taqaddumahu alaihi, wannan zai ba mu dalilin Allah ya riga su, zai ba mu dalilin Allah ya riga su. Amma Ibn Taymiyyah ya ce lam ko kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu ɗin nan fa ya ce wa idha kana alhadith wa idha kana lam yubayyin alhadith awwal almakhluqat wa lam yusarrih wa la sarraha bi annahu khalaqa al'arsha, dalla dhalika ala annahu lam yaqsud al-ikhbara biwujudi Allah wahdahu qabla kulli shay. Sai kuma wani gurin kuma yana tabbatar mana da cewa a cikin sharhu hadisi Imran wannan fa walal ikhbara bi taqaddumihi ta'ala ala kulli shay, baya nuna Allah ya riga komai zuwa.
Amma ga almajirinsa yana ce tastalzimu taqaddumahu alaihi wa hudus al-marbub. Za mu kawo muku maganganunsu da lafazinsa a zaman nan in Allah yarda. Kowa ya saurare mu kafin in ba su tambayoyin su je su kawo mana amsa. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wala yutasawwaru an yakuna al-alamu qadiman. Hankali ba zai ɗauki cewa a ce halitta ba shi da farko ba. Hankali ba zai ɗauka hakan ba. Domin me? Wa huwa marbub, halittarsa aka yi, ta ya zai zama halitta kuma ba shi da farko? Qadim ba zai yi ba. Sai ya ce fa innal qadima mustaghnin bi azaliyatihi an fa'ilillah, wa kullu marbubin fa huwa faqirun bizzat, fala shay'an min al marbubi yabqa yafna yabqa wala qadima. Sai ya ce wa ithbatu tauhidihi, kadaitan Allah in kana so ka tabbatar, ya ce yaqtadi adama musharakati shay'un lahu min al'alami fi khasa'is ar-rububiyyah. In kana so ka tabbatar da tauhidi, dole ka tabbatar cewa shi ya riga komai. Amma Ibnu Taymiyya yake shi da ya ce yaqtadi adama musharakati shay'in lahu ba min al'alam, al'arshi yana cikin alam. Amma shi Ibnu Qayyim da ya ce ithbatu tauhidihi yaqtadi adama musharakati shay'in lahu min al'alami, Ibnu Taymiyya sai shi ma ya ce a'a, duk da haka fa wal wawu lil jam'il mutlaqi wat tashriki bayna al ma'tuf wal ma'tuf alayh. Shi almajirin ya ce yaqtadi fa adama musharakati shay'in lah, sai shi kuma yana ce a wat tashriki bayna al ma'tuf wal ma'tuf alayh. To a nan za mu fahimci cewa su biyu ma jayi akan jayayya suke. Shi yana ce rububiyyatuhu tastalzimu taqaddumahu ala al wa hudus al marbub, wa la yutasawwaru an yakuna al'alamu qadiman wa huwa marbubun abadan. Ba hankali ba zai ɗauka cewa halittu halittansu akai kuma ya zamanto ba su da farko, hankali ba zai ɗauka ba. Ka gani shi Ibn Qayyim Taymiyya da ya zo kan bayani akan hadisin nan sai ya ce ai hadisin ya ce kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru qablahu wa kana arshuhu 'ala al-ma'i wa kataba fi dhikri kulla shay'in. Ai kaji maganar Ibn Qayyim ko? Amma Ibn Taymiyya da ya karanta hadisin nan, ya karanta jumloli guda uku nan, ya ce Allah ya kasance babu komai kafinsa, kuma ya kasance al'arshi ma ya kasance akan ruwa, haka kuma ya rubuta a lauhil mahfuzi. Sai ya ce ai kana Allahu da wa kana arshuhu da wa kataba, ai an jera su da wawul atafi ko? Sai ya ce farruwatu, duk malaman hadisi muttafiquna sun tabbata sun yi ittifaki ala annahu zakaraha bi harfil wawi, ya jera wannan jumloli guda uku na Allah da al'arshi da lauhul mahfuzi da wawul atafi. Sai ya ce la yufidu tartiba, wannan babu tartibi tsakaninsu, ma'ana ba zai nuna ɗaya ya riga ɗaya ba, shine tartibin. Sai kuma ya ce walal ikhbara bi taqaddumi ba'd dhalika ala ba'd, baya ba da labarin wani ya riga wani a cikin jumloli guda uku nan. Sai ya ƙara da cewa fa a wani gurin bal zakarahu bi harfil waw, bi harfil wawi, ya ambace su da harfin wawu, wa huwa lil jam'il mutlaqi wat tashriki bayna al ma'tuf wal ma'tuf alayh. Sai ya ƙara da cewa fadalla dhalika ala annahu lam yaqsud al ikhbara bi wujudi llahi wahdahu qabla kulli shay'in thumma ibtada ihdas jami' al hawadis. Baya nuna Allah ya riga komai daga ƙarshe ya fara yin halittu, baya nuna hakan. To sai kuma ya ƙara da cewa fa ko da ma ka gani bayan ya tabbatar da hadisin nan kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu ɗin nan, ya ce wannan lafazin ma ƙarya ne, bai tabbata ba daga ma'aiki, ya kawar da wannan lafazin. Lafazi na biyu kana Allahu wala shay'a ma hu, shi ma ya ce ƙarya ne, bai tabbata daga ma'aiki ba. Ga lafazinsa ya ce fallafzanil akharani lam yathbut wahidun minhuma abadan, babu ɗaya da ya tabbata daga ma'aiki. Bayan ya gama hakan sai ya ce lafazin da ya tabbata shine kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla, Allah ya kasance amma kafinsa babu komai. Wannan ai zahirin magana ne, wani akwai ihtimali ne a cikin nan? Amma da ya faɗi wannan hadisin Yace gashi lafazin da ya tabbata, sai ya ƙara da cewa fa a wannan lafazin da yake cewa Allah ya riga komai kasantuwa, wannan mafa yace lam yakun fihi ta'arrudun liwujudihi ta'ala qabla jami'il hawadis. A cikin sa babu dalilin cewa Allah ya riga dukkan halittu ba. To bayan ya gama da wannan, to za mu koma kan malamai su ma me yace, me suka ce, kafin mu zo mu jera muku maganganunsu a duk wajihi da ya ambace su. Malamai da suka karanta kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu wa kana arshuhu 'ala al-ma'i wa kataba fi dhikri kulla shay'in thumma khalaqa as-samawati wal arda, ka shigo cikin tashniful masami' na al-Imam Badruddin Az-Zarkashi, yace qala a'immatuna, malaman mu suka ce, malami ne na karni na 7 zuwa 8, malaman mu suka ce hadha al-hadisu talqinun min an-nabiyyi iyyahum usul ad-din. Hadisin na ma'aiki ya lakkana musu asalin addini a cikinsa, wa ta'rifun lahum bi hudusil alam, kuma ya bayyana musu halittu daga baya aka samo su, wa wujuduhu ba'da an lam wa wujudihi ba'da an lam yakun mawjudan, halittu kuma an samo su bayan sun zama babu. Wanfiradir rabbi bil wanfiradur rabbi aw wanfiradir rabbi bil wujudil azali duna ma siwahu min kulli al mawjudat. Kaɗaitan Allah da samuwa da ba sa da ba shi da furko, Allah ya kaɗaita da wannan samuwar. Duk halittu suna da farko. Wannan shine hadisin abinda ma'aiki koyar da mutane, abinda malamanmu suka faɗa, cewar Badruddin Az-Zarkashi. Al-Imam Al-Kirmani a cikin sharhan Bukhari yace basharahum annabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu albishirin, yayi ma mutanen Yaman albishirin abinda zai sa su cikin gidan aljanna a lokacin da ya sanar musu asalin akidarsu daga farkon halittu zuwa ƙarshen halittu da abin da ke tsakanin. Ga lafazinsa yace basharahum bima yaqtadi dukhul aljanna haythu arrafahum usul alaqaid allati hiya almabda wal ma'ad wama bainahuma. Kaji lafazinsa. Ka gani hadisin nan abin da ya koyar kinan. Fadin wa? Fadin Muhammad ibn Yusuf al-Kirmani, wanda ya wallafa ya rubuta sharhi na Bukhari, al-Kawakib ad-Darari ala sahihi al-Imam al-Bukhari. Ibn Hajar al-Asqalani da yazo kan hadisin yace me? Wastudilla, an ɗau samu dalili a cikin hadisin da yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, an samu dalilin ala anna al-alama hadis, duk halittu sababbin abubuwa ne. Sai kuma yace wa qawluhu ghayruhu, da yace babu komai tare da Allah lokacin kasantuwarsa, yace faɗin sa haka din zahirun fi zalik, zahirun fi zalik, wannan zahiri ne abinda yake koyar da mu kenan. Sai ya ƙara da cewa fa inna kullama siwallahi, duk abinda ba Allah ba, wujida ba'da an lam yakun mawjudan, an samo shi ne bayan ya zamanto babu. Sai ya ce wa huwa, wannan hadisin asrahu fi raddi, yana bada raddi ne zahiri ala man athbata hawadith la awwala laha, ga duk mai aqida ta hawadis la awwala laha. Sai yace wahiya, wannan akidar min mustashna'il masail al-mansubati li Ibn Taymiyyah, daga cikin munanan aqidu da ta jingunu ga Ibn Taymiyyah. Ka gani malaman ilimi a cikin Fathul Bari sharhu Sahih al-Bukhari, in ka shigo cikin Kitabut Tauhidi babu wa kana arshuhu ala al-ma'i, zaka tarar da wannan magana. Sai faɗinsa cewa kana Allahu wa kana arshuhu, me ma'anarsa? Ibn Hajar ya nakalci daga al-Imam At-Tibi cewansa kana Allahu dinnan da kuma kana arshuhu dinnan, lafzatu kana fil mawdi'aini bihasabi hali madkhuliha. Alfazai guda biyu dinnan, kana Allahu da kana arshuhu dinnan fa, kowanne za a hukunta shi Da abin da ya kunsa. In batun Allah za a yi, to ana nufin al'azaliya, falmuradu bi kana Allah al'azaliyatu wal qidam, ana nufin ba shi da farko. Wa bi kana arshuhu, abin da ake nufi da wa kana arshuhu, ana nufin alhudusu ba'da al'adam, samuwa ne bayan ya zamanto babu. Sai ya ce wal hasil, abin da yasa abin magana mafi hasili ma dai, anna atfa wa kana arshuhu ala al-ma'i ala kana Allah, abin da yasa aka hada su da wawul atafi min babil ikhbari an husulil jumlataini, ana baka labarin akwai al'arshi ne, ba wai ana baka labarin kasantuwar al'arshi tare da Allah ba ne. Wannan duk malamai ne suke yi masa raddi. Yace an husulil jumlataini wa tafwid at-tartibi ila adh-dhihn. Ai daga cewa ga Allah ga al'arshi, an san wani wanda ya riga wani ai. Ba wai sai lalle Allah na ce maka Allah ya riga wani ba ai. Hankali kawai zai baka cewa matsayin allantakan shi zai tabbatar da cewa ya halicci al'arshi bayan ya zama babu. Haka ne? Al'imam Az-Zarkashi shi ya fito mafili saboda shi ya san Ibn Taymiyyah. Ya fito fili ya ce, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, ɗin nan ma'anarsa alqidamiyya ɗin nan fa, amma kaunuhu qadiman, kasancewar Allah shine abin da ba shi da farko. Falikaunihi law kana hadisan, in ya zamanto yana da farko ko hadisi, laftakara ila muhdis, dole zai samo wa kansa wanda ya halicce shi. Kuma wa kana hukmu sani wa salis, shi wanda ya halicce shi ma dole ya samo wanda ya halicce shi. Haka za a yi ta tafiya. Sai ya ce wayan saku, wannan fa zai kai mu zuwa ga akidar Ibn Taymiyyah, wanda ila ithbati ma la awwala lahu min al hawadis, wanda zai tabbatar mana hawadis la awwala laha. Sai ya ce wa huwa muhal, wannan hankali ma ba zai ɗauka ba. Sai ya ce idh yastahilu wujudul khaliq wal makhluq ma'an, ya zai yi a ce halitta da Allah sun kasantu taru, sun kasance tare? Ba zai yiwu ba. To ya mawqifin Ibn Taymiyyah akan wannan hadisi? Ibn Taymiyyah a cikin wajihi na farko cikin sharhu hadisi Imran, ka duba wajihi na uku, a wajihi na uku ne, a wajihi na uku yake cewa ai da ya ce kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu aw ma'ahu, ko ya ce ma'ahu, aw ghayruhu, ko ya ce ghayruhu, duk dai abin da aka faɗa dai aje. Yace wa salasa, alfazai guda uku nan gaba ɗaya ya ce suna cikin Bukhari, tare da cewa lafazi biyu ne a cikin Bukhari ba uku ba. Wannan kuma ƙalubale ne a gare ku, ku kun sa shi cikin Bukhari ba mu sani ba. Amma cikin Bukhari alfazai guda biyu, kana Allahu lam yakun shay'un ghayruhu, kana Allahu lam yakun shay'un qablahu. Amma kana Allahu wala shay'an ma'ahu din da ya dawo da shi ya ce su yana cikin Bukhari, babu shi a cikin Bukhari. Ka ji mawkifin Ibn Taymiyyah, ya ce wal majlisu, kaga yadda yake so ya kushe hadisin, ya ce wal majlisu kana wahidan. Ha, ta ya zai zamanto alfazan guda uku? Majalisi da aka yi aka faɗi wannan hadisin guda ɗaya ce. Wa su'aluhum wa jawabuhu fi dhalika al majlis, tambaya da aka yi wa ma'aiki da kuma amsan da ya bayar kuma a wannan majalisin aka bayar. Sai ya ce wa Imranu alladhi rawa al hadis, Imranun da ake cewa shi ya rawaice hadisin, lam yakun minhu hatta qada al majlis, bai tashi daga gurin wannan gurin ba sai da aka karasar da hadisin. Sai kuma ya ce wa huwa al mukhbir bi lafdhi rasul, shi yake ba mu labarin abin da ya fito, lafazin da ya fito daga ma'aiki. Dan haka fadalla ala annahu innama qala ahadul alfaz. Daga nan kaga ya fitar da natija, ya ce wannan zai nuna fa ukun nan fa dole a samo lafazi ɗaya da zai tabbata cewa shine lafazin ma'aikin. Sai kuma ya ce alfazai guda biyu din a cikin ukun dole su zamanto an rawaice su da ma'ana, wal akharani ruya bil ma'ana. Bayan ya tabbatar cewa lafazi ɗaya ne ya tabbata, alfazai guda biyu ɗin nan ma'ana ne, ta ma'ana aka rawaice su, kuma mutanen da suka rawaice su bai kawo da su ba. Amma ya ce wa hina idin Ya zo kan natijar kenan, ku ga natijar da zai zo ya tsaya a kai. Ya ce wa hina idin, daga nan fallazi thabata anhu, lafazin da ya tabbata daga ma'aiki, kana Allah wa lam yakun shay'un qabla, mun yadda Allah ya kasance kafinsa babu komai, amma cewar Allah ya kasance babu komai tare da shi din ba mu yadda da shi ba. Domin me Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa wa fi sahihi al-Imam Muslim, a cikin sahihi al-Imam Muslim mun karanta falaysa qablahu shay'un din mun karanta, ma'ana dai falaysa ghayruhu shay'un din ne ba mu karanta ba. Sai kuma ya ce wa huwa falaysa qablaka shay'un ɗin nan muwafiqun wa mufassirun liqawlihi huwa al-awwal wal akhir, yana fassara faɗin Allah madaukakin sarki cewa huwa al-awwal wal akhir. Sai ya ce wa idza thabata fi hadha al-hadith lafzatu qablu, in har mun samu a cikin Muslim manzon Allah yana cewa antal awwalu falaysa qablaka shay'un, kuma a can ya ce kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, to faqad sabata anna an-nabiyya qalahu. To hakika ya tabbata Allah ya kasance amma babu komai tare da shi kafunsa, babu komai kafunsa. Sai ya ce idan kaga sai zai maka hukunci na hadisin da yake ce Allah ya kasance babu komai tare da shi din. Yace maka mal hukmu fi yake ce maka to zai baka hukuncin hadisi na biyu din kenan, Allah ya kasance babu komai tare da shi. Ya yadda Allah ya kasance babu komai kafunsa, amma akan Allah ya kasance babu komai tare da shi din ne rigimarsa yake. Yace fallafzanil akharani, amma cewar su kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, Allah ya kasance babu komai tare da shi, kana Allahu wala shay'a ma'ahu, Allah ya kasance babu komai tare da shi. Wayannan alfazan guda biyu fallafzanil akharani lam yathbut wahidun minhuma abadan, dukan su biyu ba su tabbata ba. Bayan ya kuma tabbatar da Allah ya kasance babu komai kafunsa, bayan ya tabbatar da wannan fa sai me ya ce? Ka ji abin da zai ce. Bayan ya tabbatar da wannan lafazin, to a nan za mu fahimci cewa hadisin Bukhari nan ya inganta, kuma Bukhari ya ambaci hadisan nan a babin akida. Malaman hadisi gaba ɗayansu sun yi ittifaki akan hadisin nan ya inganta, ana aiki da shi. To tambayan da za mu yi na farko shine amsan da nake so na farkon kenan. Amsa na farko da nake so in samu a gurin 'yan izala wayanda suka yadda da aqidar Ibn Taymiyyah shine menene Ibn Taymiyyah yake a wannan lafazin da yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru? A gaya mana illar a cikin sanadin ne, a gaya mana illar a cikin matanin ne, a gaya mana. To gashi illar ɗin da yake a gurinsa ya ce, kuma tambaya na biyu da za mu yi muku kafin mu yi muku tambayoyin, bayan mun tabbatar da hakan, to ashe hadisin nan hawadis la awwala laha ɗin nan ba siffofin Allah ake nufi ba. Hawadis la awwala laha ba ayyukan Allah ake nufi ba, siffofi na ayyukan Allah ake nufi ba. Ana nufi da hawadis la awwala laha halittu ne ba su da farko. Dalili? To in halittun siffofin Allah ake nufi, to me na korar da wannan hadisin? Shin hadisin yana rushe siffofin Allah ne? Allah ya kasance babu komai tare da shi, wani siffa aka rushe a wannan hadisi? A gaya mana. Wani aikin Allah aka kore ko aka rushe a wannan hadisi? To me dalilin da zai sa Ibn Taymiyyah ya ce wannan lafazin bai tabbata ba? Kaga inda rigiman yake. Ba su isa su gaya maka dalilin ba, ba su isa kuma su kawo maka rashin ingancin hadisin ba. To, ashe ba a lafazin sanadin hadisin ba ne illar yake. To, a ma'anar hadisin illar yake. To, Ibn Taymiyyah me ya ce akan ma'anar hadisin? Yace dan Allah a cewar ma'aiki Allah ya kasance babu komai tare da shi, shin mutum biyu za su yi jayayya? Babu musulmai biyu da za su yi jayayya akan cewa Allah ya kasance babu komai tare da shi. Amma Ibn Taymiyyah a cikin Sharhu Hadis Imran Ya dawo da wannan hadisin sai ya ce annasu fi hadha alhadisi ala qawlain, mutane sun tafi zuwa ma'anoni guda biyu akan wannan hadisi. Kaga duk malamai sun tabbata akan ma'ana guda, amma shi ya ce a mutane suna da ma'ana guda biyu akan wannan hadisi. Ɗayan shine ai zan gaya muku yadda zai tabbatar ɗayan shine. To ya ce annasu fi hadha alhadis ala qawlain, mutane suna da maganganu guda biyu akan wannan hadisi. Hadisi na Imran akan hadisin da yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, Allah ya kasance babu komai tare da shi. Akan wannan ya ce wai mutane suna da maganganu guda biyu akan ma'anar hadisi. Sai ya ce minhum man qala inna maqsud al-hadis ikhbaruhu bi anna Allah kana mawjudan wahdahu thumma ibtada'a ihdath jami' al-hawadis. Wayansu kuma suka tafi akan cewa hadisin yana ba da labarin cewa Allah ya kasance lokacin da ya kasance shi kadai, daga baya ne ya fara ya soma yin halittu. Kaga to a nan din hawadisin wa ake nufi a gaya mana? Kuma ya ce wa ikhbarahu bi anna alhadith hawadisa laha ibtida bi jinsiha wa a'yanuha masbuqatun bil adam. Kuma suna ce halittu da jinsinsu da aininsu zatinsu suna da mafari. Wa'yansu mutane da su mutane na farko da suka tafi akan ma'ana ta farkon kenan. To tambayan da za mu yi maka a nan shine, a cikin wannan akwai abin jayayya ne akan ma'anan nan? In an ce dukkan halittu suna da farko, Allah shine wanda ya kasance shi kaɗai lokacin da ya kasance daga baya ne ya soma yin halittu kuma ya halicce su. Shin in mun ce hadisin nan yana ba da wannan ma'anar, akwai jayayya tsakanin musulmi da musulmi akan wannan ma'anar? Babu ko? Amma Ibn Taymiyyah sai da ya joro fuskoki guda 12 don rushe wannan ma'anar. Don rushe wannan ma'anar ya jero fuskoki guda 12. A fuskoki guda 12 ɗin nan sai da ya buɗe magana da cewa fa ya ce alƙaulu sani, al-ma'ana sani lil hadis, ma'ana ta biyu na hadisin, ya ce da ya kawo ma'ana ta biyu, ya ce hadisin nan ba haka yake nufi ba, balil hadisu yunaqiduhu, kai hadisin ma yana rushe ma'anar da suka tafi na cewa Allah ya kasance shi kadai din. Wai hadisin nan yana rushe wancan ma'anar da mutanen farko suka tafi. Yace balil hadisu yunaqidu hadha, hadisin yana nufin kawai halittan sammai ne ake magana, ba abin da ke saman sammai ake magana ba. Domin me? Ga dalilansa. Yace a wajehi na farko, alwajhul awwal, ka shigo cikin. Yace dalilin da yasa, wa dalilu ala hadha alqawl sani, dalilin mu akan cewa hadisin yana rushe cewa Allah ya kasance shi kadai din, lokacin da ya kasance shi kadai, hadisin ma yana rushe wannan fahimtan. Wa dalilu ala hadha alqawl sani min wujuhin, za mu ba ku dalilai ta fuskoki da dama akan ingancin wannan ma'ana ta biyu. Sai ya ce a fuska na farko, alwajhul awwal, ai mutanen da suka zo suka ce ji'inaka linas'alaka linatafaqqaha fi din wa linas'alaka an awwali hadha al-amri kana aw ma kana. Sai Ibnu Taymiyya ya ce innahum sa'aluhu an mabda'i khalqi hadha al-alam, farkon halittun wannan samman ne suka tambaya, ba akan abin da saman samman ba ne ake magana. Yace fa akhbarahum bidhalik fadalla ala anna qawlahum hadha al-amr, cewa su hadha al-amr wa linas'alaka an awwali hadha al-amr, cewa su hakan kana muraduhum khalqa hadha al-alam. Kaga dalilin sa na farko kenan. Sai wajihi na biyu ya ce hadha al-amr din Walinas'alaka an awwali hadha al-amri din da suka faɗa isharatun ila hadirin mawjud, suna ishara ne ga samman da suke kallo. Walau sa'aluhu an awwalil khalqi mutlaqan, ba su tambaye shi akan farkon halittu ba. Da an sun tambaye shi akan farkon halittu, ba za su ce masa lam yushiru ilaihi bi hadha al-amr, ba za su ce masa walinas'alaka an awwali hadha al-amri ba, domin hadha din ba za ka faɗawa abin da baka kallo ba. Sai ya ce fa'ulima anna su'alahum an awwali hadha al-alam al-mashhud, tambayan su akan wannan sammai da muke kallo ne kawai, akan farkon wannan sammai da muke kallo ne, ba akan farkon abubuwan da suke saman sammai ba ne, saboda su ba su da farko. Sai a wajihi na ukun ya ce wa idza thabata fi hadha alhadisi falaysa qablaka shay faqad thabata anna an-nabiyya qala, in ma'aiki ya tabbata ya faɗa cewa antal awwalu falaysa qablaka shay'un, to ya tabbata ya faɗi cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu din ya tabbata. Daga nan za mu fahimci cewa fa gairuhu da ma'ahu ba su tabbata ba. A wanda ya tabbata mai ya ce Ibn Taymiyyah wa idza kana qablahu muqaddara, shi wanda ya tabbatan kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu din da ya tabbata, shi din mafa ya ce falam yakun fihi ta'arrudun libtida'il hawadis, baya nuna maka farkon halittu. Yace wala li awwali makhluq, kuma baya nuna maka halitta ta farko. A wajihi na huɗu ya ce akhbara ani thalatha, kaga da ya ce kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru wa kana arshuhu 'ala al-ma wa kataba fi dhikri kulla shay, ya jera maka jumloli guda uku nan bi lafzil wawi ne. Lam yadhkur fi shay'in minha summa, bai ce maka kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu summa ba, summa kana arshuhu 'ala al-ma'i ba, bai ce maka summa kataba. Iya abin da ya faɗa maka wa sai ya ce wa ammal jumalu salas, su jumloli guda uku nan da aka jera su da wawul atfi, farruwatu muttafiquna ala annahu dhakaraha bi lafzil wawi, wa lafzul wawi la yufidu at-tartiba wa la yufidu al-ikhbara bi taqdimi ba'd dhalika ala ba'd. Kullu kala da ndai shi wannan ya a wajihi na ukun kuma ya kuma fito fili a wajihi na biyar, a wajihi na biyar a cikin sharhu hadis Imran na wajihi na biyar ya ce zakara tilkal ashiya, abubuwa guda uku nan an ambace su da sigar bima yadullu ala kauniha wa wujudiha, da sigar da ya tabbatar cewa suna nan, walam yata'arrad libtida'i khalqiha, ba a gaya mana fa mafarin halittansu ba. Abubuwa guda uku nan, Allah da al'arshi da kuma lauhul mahfuz, abubuwa guda uku nan ba a gaya mana mafarin halittansu ba. Amma da aka zo wa zakara samawati wal arda, da aka zo sammai da kasai da muke gani, ya ce bima yadullu ala khalqiha, an ambace cewa an halacce su da kuma farawan halittansu. Ka gani to a nan ya bambanta maka tsakanin halittu da suke da farko da halittu da ba su da farko, ya kasa su kashi biyu. Yace halittu da ake magana akan su waɗanda suke da farko, halittu da muke kallon su sammai. Amma waɗanda suke saman sammai, al'arshi da ruwan da kuma lauhul mahfuzun, ba yi mana maganan farkon su ba, don haka ba su da farko. Sai ya ce fa a wajihi na shida, ya ce ko ya zamanto kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla, ko ya zamanto kana Allahu wala shay'a ma'a, ko ya zamanto kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru. Fa in kana innama kana qala, ko in ya faɗa ma cewa Allah ya kasance babu komai kafin sa, ya ce lam yakun fihi ta'arrudun liwujudihi ta'ala qabla jami'il hawadis, bal dhakarahu bi harfi alwawi wa huwa lil-jam'i al-mutlaq wat-tashrik bayna al-ma'tuf wal-ma'tuf alayhi. Wa idha kana al-hadith lam yubayyin awwal al-makhluqat wala dhakara mata kana khalqu al-arsh, sai ya kawo jumla i'tiradiyya, sai ya ce dalla, wannan ya nuna mana cewa tunda baya nuna mana farkon halitta, wannan ya nuna mana cewa hadisin nan kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu ko gairuhu ko ma'ahu ɗin nan lam yaqsud al-ikhbara bi wujudillahi wahdahu qabla kulli shay'in, baya nuna Allah ya riga komai ba. Sai ya ce idh lam yakun lafzuhu dallan alaihi, dan lafazin baya nuna mana haka, lafazin baya nuna mana Allah ya riga komai ba.
A wajihi na bakon ya ce, kai ka kaddara ma ma'anoni guda biyu ɗin nan da na faɗa, hadisin nan zai iya ya ɗauki kowannensu, ka kaddara. Sai ya ce, faman jazama bi anna ar-rasul arada dhalika al-ma'na, in ka ce ma hadisin nan yana nuna maka Allah ya riga komai, Allah da ya kasance babu komai tare da shi, in ka ɗauki wannan fahimtan a hadisin nan, ya ce fa huwa mukhti, duk wanda ya ɗauka wannan fahimtan a hadisin ya ce yayi kuskure. Kuma ya shigo cikin wajihi na takwas, ya ce hadha al-matlub, cewar ku kuna istidlali da hadisin nan da yake cewa kana Allah, Allah ya kasance babu komai tare da shi, kuna ƙoƙarin ku tabbatar da cewa shi kadai ya kasance daga baya ya faso mai yin halittu. Sai ya ce law kana haqqan, wannan fahimtar ku in ya zama gaskiya, inda gaskiya ne, lakana ajalla min an yuhtajja alaihi, ai yafi garmi, yafi ƙarfin a ɗau samo hadisi na mutum ɗaya akai. Yace fi lafazin lam yarwi, fi khabarin lam yarwihi bi lafzin muhtamal, kuma lafazinsa muhtamali ne, baya baka ma'ana guda. Sai ya ce fi khabarin lam yarwihi illa wahid. Kuma hadisin nan na Imrana, kaga inda yake tabbatar maka cewa matsalarsa da ma'anar hadisin ne ba isnadin hadisin ba. Yace wala kana dhikruhu fil kitabi was sunnati min ahammi al umuri li hajati an-nas ila ma'rifati dhalik. Saboda muna buƙatar mu san cewa Allah ya kasance shi kadai lokacin da ya kasance Allah ya kasance babu komai tare da shi, ai muna buƙatar sanin hakan, mutane suna buƙatar sanin hakan. Me yasa ayoyi birjik ba su zo akai ba? Yace kuma saboda wannan matsalar lima waqa fihi min al-ishtibahi wan niza'i wa ikhtilaf an-nas, mutane sun yi ta tsabani akai. To dan Allah wa yayi tsabani akan cewa Allah ya kasance shi kadai daga baya ya soma yin halittu? Wa yayi saɓani akan wannan? Sai ya ce falamma lam yakun fi sunnati ma yadullu ala hadha al-matlub, wannan fahimtar ku tunda ya zama to babu dalili a sunna akanta, babu dalili a ayoyin Qur'ani akanta, ya ce lam yajuz isbatuhu bima yuzannu annahu ma'na al-hadisi bi siyaqi. Bai kamata a tabbatar da wannan fahimtar dan siyakin hadisin yana nuna muku haka, da zanni da zato. Yace mutane kawai fa, ya ce wa inna ma sami'u, kawai dai sun ji da cewa, da suka ji cewa kana Allahu wala shay'a ma'ahu, Allah ya kasance babu komai tare da shi, da sun ji wannan fazannahu lafzan sabitan, sun zaci wannan lafazin ya tabbata daga ma'aiki. Sai kuma ya ce wai wa zannau, kuma sun zaci anna ma'anahu, wai ma'anar hadisin nan da yake cewa Allah ya kasance babu komai tare da shi ɗin nan, wai ma'anahu al-ikhbara aw al-ikhbaru bi taqaddumihi ta'ala ala kulli shay, wai yana nuna musu wai Allah ya riga kasantuwa komai. Sun yi zaton cewa wai da hadisin nan Allah ya riga komai da kasantuwa, kuma da ya kasance babu komai tare da shi, wai muna zaton hadisin nan yana nuna mana haka. Sai ya ce laisa indahum bi wahidatin min al-muqaddimatayn ilmun, duk cikin Qur'ani da hadisi da kuma ilimin hankali ba mu da dalilin haka. Yace bal wala dhannun yastanidu ila amara, kai ko kyakkyawan zato na dalili ba mu da shi. Ka shigo cikin wajihi na 11, sai ya ce inna kathiran minan nas, yawancin mutane yaj'aluna hadha, sun ɗauka wannan hadisin da yake cewa Allah ya kasance babu komai tare da shi ɗin nan, sun ɗauka shi a matsayin umdar su, umdatahum min jihati sam'i, ta hanyar hadisai ko ta hanyar ayoyin Qur'ani, sun ɗauki wannan a matsayin hujja da zai tabbatar musu wai cewa annal hawadisa laha ibtida, wai halittu suna da farko, wa anna jinsal hawadisi masbuqun bil adam, wai jinsi na halittu babu su tukun aka kawo su. Sai ya ce lam yajidu fil kitabi was sunna ma yantiqu bihi, cikin littafin Allah da sunnan ma'aiki ba su da dalili ko ɗaya akan hakan. A wajihi na 12 sai ya ce lamma i'taqadu anna hadha huwa dinul islam, da suka zaci cewa wannan shine addinin musulunci. Shi yasa nake tambayan ku, shin wannan mazzato muke yi, wannan ma kuma wai mun ɗauke shi a matsayin addini? Shi haka yake gani wai zato muke yi. Sai ya ce fa akhadhu, da muka zaci cewa wannan shine addini, akhadhu yahtajjuna alaihi bil hujaj al aqliyya al ma'rufa ladayhim, sai mun koma muna kafa hujjoji na hankali dan mu tabbatar da Wannan matlubi na cewa Allah ya kasance babu komai tare da shi. Sai ya ce wa umdatuhum allati hiya a'zamul hujaj, babban madogarar mu shine me? Shine alamtina'i hawadis la awwala laha, wai dan mu rushe hawadis la awwala laha. Kaga shi yana sai ya tabbatar da hawadis la awwala laha, wai mu madogarar mu gaba ɗaya ga akan wannan fahimtar, dan mu rushe hawadis la awwala laha. To ƴan uwa, ina ji lokaci ya tafi ko? Eh? To ƴan uwa, da Allah to a samu wani lokaci a sa, saboda bayanan fa ya kamata a san shi, kuma ina gaya musu in sun isa. Dalla su ba akida ba ne suka ce? Ba tauhidi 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 suka damu mutane da shi ba? To dan Allah wannan littafi akan tauhidi aka rubuta shi, tambaya za ku yi musu. In sun ce akan tauhidi, to me yasa ba za ku koyar musu ba? Dan Allah ku zama mazaje ku koyar da wannan littafi. In kun isa. Wallahi duk ɗan izalan da ya kalli wannan littafin, wallahi ba zai so ma ya ƙara jin sunan littafin ba. Don ƙazaman matsaloli da suke cikin wannan littafin ba zai ba su damar su ce littafin nan fa suna cikin littattafan Ibn Taymiyyah ba. Kuma ina ƙalubalantar su in sun isa. Ai babban littafi na tauhidi, ai ba usulus salasa ma suna koyarwa ba? To meye ne kin ibu kitabi na tauhidi na Ibn Taymiyyah ba a koyar da shi? Me kun damu mutane da cewa tauhidi tauhidi, ga tauhidi ku koyar dan Allah. Ga shafuna na Sarki Zaki, a shigo cikin a ɗauki kwana ɗaya duk sati daga farkonsa zuwa ƙarshensa, in kun isa ku yi. Amma ka ce mun in koyar da Jawahirul Ma'ani, ko gobe zan koyar, ko gobe zan fara koyar da Jawahirul Ma'ani. Ni dai kawai iya abin da nake so, kai ma ka fara sharhu hadisi Imran, ni ma in fara Jawahirul Ma'ani. Ƙalubale da ke tsakanin mu ke. Don haka wannan shine akidar da suke kafa hujjojinsu akai. Kuma duk lokacin da kuka ji su suna cewa tauhidi, to wannan tauhidin suke so. To yan uwa, maganganun suna da dama, kuma muna da magana akan Salatul Fatihi, amma lokaci yayi halinsa, za mu bar shi insha Allah zuwa da Allah ku za ku sa lokaci yaushe? Rana ya ce yau insha Allah za mu ci gaba da sauran bayanai don Allah, kuma kar a fasa a kai shi zuwa ko wata biyu uku sabida mu samu cikakken bayani.
Tambayoyi guda 10 da kace zaka gabatar musu da su.
Eh, tambayoyi guda 10 da za mu gabatar musu da su shine na farko
Amin, amin.
Na farko shine
Ba za ka ƙyale su ba wallahi, sai sun bi annabi za ka ƙyale su. Su dawo su bi annabi kawai su zauna lafiya. Su dawo su bi annabi.
Na farko dai Ibn Taymiyyah me yake a hadisin Bukharin nan da ya ce bai tabbata ba? Ma'anar ne ko isnadin ne illar hadisin a gurinsa? Kuma in ka tabbatar mun manufar da yake a hadisin nan, gashi manufarsa kuma na gaya maka su. Hadisin ya ce baya nuna mana Allah ya kasance lokacin da ya kasance babu komai tare da shi. Yace hadisin nan baya nuna mana wannan ma'anar. Kuma ya tabbatar da rushewar wannan ma'anar da fuskoki 12. To abin da nake so daga gurinka shine, in kana nufin hawadis ba halittu ake nufi ba, to me aibin hadisin nan? Bukharin bai inganta ba ne? Ko kuma sanadin ne bai inganta ba? Ko ma'anar ne bai inganta ba? Wa ya riga shi zuwa ga wannan ma'anar? Da ya kasa ma'anar kashi biyu, me yasa bai gaya mana mutanen da suka faɗi kashi na biyu? To kuma ba da hujjoji da yayi, ya ce wa dalilu ala hadha alqawli sani min wujuhi. Shin ka yadda da wa'annan fuskokin 12 din gaba ɗaya? Wannan shine tambaya ta farko. Tambaya ta biyu shine da ya ce su iya abin da suka tambaye su akan halittu da suke gani, Shin kai ma ka tafi akan wannan ma'anar ne? To kenan in halittun da suke gani suka tambaya, kuma ya ce ma'aiki bai ba su labarin abin da ba su tambaya ba. Ya ce fa ga maganarsa, lam yushiru walau sa'aluhu an awwalil khalqi lam yushiru ilayhi bihadha fa ulima anna su'alahum an hadha awwal hadha al'alam al-mashhur. To shin in har tambayan su akan abin da suke kallo suka tambaya, to a cikin hadisin amsan da ma'aiki bayar abubuwa guda uku ne. Ka gaya mun dukkan su suna kallon su. An ba da ansa a cikin game da Allah, shi ma kenan ma'aiki ya ba su amsan abin da ba su tambaya ba kenan. Ma'aiki ya ba su kuma amsan al'arshi, amsa akan al'arshi, suna kallon al'arshin kenan ko? Ya ba su amsan lauhil mahfuz, shi ma tunda suna kallonsa zai shigo cikin haza ɗin kenan. To ka tabbatar mun me yasa ya kasa halittun kashi biyu, wanda muke kallo suna da farko, wayanda suke sama ba su da farko, me dalilin kasawarsu? Tambaya na ukun, wanda ya kasa su ya nemo ma wannan wanda muke kallon su mafari, ya ce wa'yancan ba a ba mu labarin farawansu ba. Kana kallon wannan akidar musulunci ne? Da aka ce Allahu yabda'ul khalqa, shin al'arshin baya ciki ne? Da in an ya tabbata fara su aka yi ba su da mafari ne? Ka tabbatar mana hakan. Na ukun kuma da ya ce wa kana arshuhu ɗin nan, wawun nan baya nuna tartibi, baya nuna ɗaya ya riga ɗaya tsakanin ukun nan. Ka tabbatar mun wanda ya faɗi hakan akan aƙidar musulunci yake. Na hudun, kabla hudun nan da ya tabbata a gurinsa, muƙaddara sauran ba su tabbata ba, kabla hun da ya ɗauka ma ya ce baya nuna Allah ya riga komai. Shin ka yadda da hakan? Baya nuna daga baya aka fara samun halittu. Ka yadda da hakan? To, ta biyar, duk wanda ya tabbatar cewa a hadisin nan Allah ya kasance shi kadai babu komai tare da shi, daga baya ya fara halittu, wannan shine matsalobin. Duk wanda yayi jazmi ya tabbata akan hakan, akan wannan fahimtar, to yayi kuskure. Kai ka yadda da wannan? Na nawa? Ta shida ko? Shin hadisin nan muhtamali ne? Ina wajihi na ihtimali a ciki? Shin littafin Allah da sunnan ma'aiki bai su tabbatar mana ma'anar hadisin ba? Shin mutane sun buƙaci su san wani tare da Allah, ko suna niza'i akan cewa akwai babu komai tare da Allah? Za ka iya kawo mun mutanen da suka yi niza'i akan wannan, kuma za ka tabbatar mun musuluncinsu? Shin wannan ma'anar da zanne muka tabbatar ko da yaƙini? Shin wannan ma'anar da muka tabbatar na cewa Allah ya riga komai, shin zanni ne ko yaƙini ne? Na takwas ko? Ta bakwai ko? To kuma
Ala labuwa ka fa musu hujja Maulana, kar a ƙyale su.
Sai kuma cewa yayi, aha, cewarsa yawancin mutane sun dogara da hadisin nan sun tabbatarwa halittu mafari akan sun tabbata akan wannan hadisin. Shin ku ba ku samu dalilin mafari ga halittu cikin wannan hadisin ba ne? Wanda ya ce babu mafari ga halittu cikin wannan hadisin, me matsayinsa a cikin musulunci? Shin ka yadda cewa wannan fahimtar da aka yi na cewa Allah ya kasance babu komai tare da shi ɗin, wannan fahimtar ba addinin musulunci ba? Shin wannan fahimtar mun gina ta ne don mu rushe hawadis la awwala laha? To, ka haɗa tsakanin maganganu guda biyu, muka ce mu ai ta fahimtar mu yake ba mu amsa ko? Muka ce Allah ya kasance babu komai tare da shi, wannan shine fahimtar mu.
Sai shi kuma ya ce babban madogarar mu zanni ne, kuma zannin nan dan mu kawar da akida ta hawadis la awwala laha. To ka gani, ba abinda muke gudu shi yake so ya tabbatar. Daga nan mu a gurin mu hawadis halittu ne, kuma maganganunsa sun tabbatar da haka a gurare kusan 80 da wani abu a cikin littafin, 80 da wani abu, ‘yan uwa. Kuma bari in karanta muku wayansun, saboda ko da ba mu da lokaci a yanzu, za mu gaya muku gurare da ya tabbatar da cewa hawadis ana nufin halittu. Na farko dai ya ce anna Allah kana mawjudan wahdahu qabla kulli shay'in thumma ibtada ihdas jami'il hawadis. Kaga nan ma ya tabbatar hawadis halittu yake nufi. Na biyu, innahu laysa muradur rasul hadha, bal inna al hadith yunaqidu hadha, walakin muradahu ikhbaruhu an khalqi hadha al alam al mashhur. Na ukun ya ce akhbarahum an awwal khalqihi hadha al alam, lam yadhkur awwal al khalq. Na hudu ya ce lam yadhkur illa khalqa as-samawati wal ard, wa innama sa'aluhu an awwal hadha al amr. علم أن سؤالهم عن مبدأ خلق هذا العالم، وأن مرادهم خلق هذا العالم. هذا الأمر إشارة إلى حاضر موجود. لو سألوه عن أول الخلق لم يشيروا إليه بهذا، فعلم أن سؤالهم عن أول هذا العالم المشهود. إن الألفاظ الثلاثة والمجلس واحد، وسؤالهم وجوابهم في ذلك المجلس، وأن الراوي لم يقم، وأنه هو المخبر باللفظ، وأن الثابت عنه قبله، وأن غيره ومعه لم يثبتا، وأن الثابت قبله لم يتعرض لابتداء الحوادث ولا لأول مخلوق. Ka gani, hawadis ɗin makhluk yake nufi. Sai kuma ya ce wa annahu dhakara ath-thalatha bima yadullu ala kauniha. Menene salasa ɗin? Ka gaya mu. Salasa ɗin Allah da al'arshi su ne salasa ɗin. Na hudun shine samman. Yace ya kasa su. To su ɗin ba hawadis, su ɗin siffofi ne? Al'arshin siffofi ne? Siffan Allah ne? Ko ruwan siffan Allah ne? Ko Lauhul Mahfuz ɗin siffan Allah ne? Yace ukun nan fa an jera su da lafazin kana, kana da kataba. Na hudun ne kawai wa zakara khalqa samawati wal ard, ya ce summa khalaqa. Amma a can ɗin bai ce summa khalaqa al arsha ba. Dan haka shi bai yadda yana da farko ba. Maganganunsa sun tabbatar da haka. Don haka bayanan suna nan da dama, za mu bar insha Allah zuwa makon gaba. Amma insha Allah za mu cire wannan tambayoyi guda 10 nan, za mu sa su cikin shafinmu saboda su samu su ɗauki maganganun inda suke su je su ba da amsa. Allah ya samu dace. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sai mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Malam yi mana addu'a. Allah ya kai mu makon gaba, Allah kuma ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu, ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya.